So saboda kar mu gaddama, aka yi practical akan ɗaya, aka yi ta saransa da adda dai har ya mutu. Mu kuma mu biyu aka ɗora mu a mashin. So akwai kuma duka na irin welcome ɗin nan na zuwan ka guri. Za ka daku, ka daku, ka daku, ka daku. Sannan daga nan ne daku dukan da ka sha shi zai ba su damar duk tambayan da suka yi ma na yanda za su samu kuɗi, za ka ba da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Lawan Abdullahi.
Menene ya faru da kai kwanakin baya?
Wa ina tahowa dai daga Lagos a nan eriyan Kaduna. 'Yan bindiga daɗi kenan ake ce musu ko 'yan kidnapping sun kama mu mu uku a lokacin, har sun kashe mutum ɗaya ma dai, mu mu biyu kuma aka tafi da mu. Ɗaya an yi practical ne, so saboda kar mu gaddama aka yi practical akan ɗaya, aka yi ta saransa da adda dai har ya mutu. Mu kuma mu biyu aka ɗora mu a mashin aka tafi da mu daga nan area Kaduna ta cikin jeji. Muka yi ta tafiya tun ƙarfe 8 na magariba zuwa har ƙarfe 4 na asuba, sannan muka isa sansaninsu da ke Zamfara.
Tun daga Kaduna aka
Tun daga Kaduna ta cikin jeji zuwa Zamfara.
Ku nawa ne a motar?
A mota mu kusan biyar ne a mota.
Sai aka ɗauki mutum uku.
Eh, a wancan motansa daban shi wanda aka ɗauka. Duk kowa motan da yake daban. Ni ma a motan mu ni kaɗai ne aka ɗauka.
Daga nan sai me ya faru bayan kun isa Zamfara?
To bayan an ɗaɗɗaure mu ne kamar shanu, irin yadda ka ga dai ana wa shanu, to mu saniya ma ta fi mu daraja. Saboda da saniya za ka ɗaure ta ne da igiya, mu kuwa nan an ɗaure mu ne da kacar babur. Kacar babur ce za a sa ma a ƙafa a ɗaure ka, a sa kwaɗo a rufe, kuma yanda sai an matse yanda zai rinƙa ci ma ƙafa. So akwai kuma duka na irin welcome ɗin nan na zuwan ka guri. Za ka daku, ka daku, ka daku, ka daku. Sannan daga nan ne daku dukan da ka sha shi zai ba su damar duk tambayan da suka yi ma na yanda za su samu kuɗi, za ka ba da amsa.
Sun raunata ka ne, akwai rauni a jikinka?
Eh, gaskiya ba rauni a jikina, saboda ni tun zuwan da muka yi sakamakon mun ɗan samu fahimta da su tun a hanya, ba mu musu wani gaddama ko taurin kai ba. Gaskiya sun ɗan ba mu duk irin sauƙin da za mu ɗan samu a wajen wayanda muka tarar ma a gurin. Mu mun ɗan samu sauƙi da ni da wanda muka tafi da mu tare.
Ya ka ji bayan an kama ka?
Gaskiya abin fa ko maƙiyinka ba za ka so ka gan shi a gurin ba. Magana ta lillahi, maƙiyinka dai wanda kuke gaba ba za ka so ka gan shi a gurin ba, saboda abin ya yi ƙasƙanci da yawa. Ga bayan ƙasƙanci ma dai kai wahalan da kake sha, ƙafa a ɗaure a jikin bishiya, kana ɗaure kamar saniya, hannu a ɗaure. Toilet in ka je ka yi ko fitsari ba ka isa ka yi tsarki ba, ba ka da 'yanci. Mu maganan sallah sai dai ka yi taimama. In ka yi taimama ma addu'a ba ka isa a ganka kana addu'a ba, dukan ka za a yi. Za su gaya maka ma musulmai ne, ogansu na ga yana azumi, amma bayan shi ban ga kuma wanda yake azumi ba.
Da kuka je mutum nawa kuka tarar?
Mun tarar da mutum biyu a ɗaure, mu kuma an je da mu ma mu biyu.
To ya aka yi kafin a fara maganar biyan kuɗin fansa?
Shine wannan duka shine a farko. Sai ka daku, sannan in aka yi magana da kai, to sannan sai a je a kira 'yan uwanka. Ana dukan ka kuma ana faɗa maka ga abin da za ka ce musu. Su za su faɗa maka abin da za ka ce da 'yan uwanka. Ka faɗa musu irin tsananin da kake ciki. Again kuma 'yan uwanka suna jin dukan da ake ma a lokacin da ake magana da kai, shine za su mai da hankali gurin biyan kuɗi.
Kai ma haka aka yi?
Abin da aka yi kenan. Ai dole ne shi wannan duka.
An biya kuɗin fansa kan a sako?
An biya kuɗin fansa.
Kamar me da me aka biya?
An biya miliyan 2.5 da kuma manyan wayoyi guda uku.
Wani ne ya je ya kai musu can?
Yayata ce ta je ta kai.
Har Zamfara?
Har Zamfara. Ba Zamfara aka yi kuɗi ba kuma. Suna yin abin da hankali ba zai yi tunanin a ina suke ba. Zaria kuma suka yi, aka yi appointing da su inda za su zo su karɓi kuɗi.
Ma'ana akwai wasu a Zaria wanda
Su ne dai da mashina suke zuwa. Malam, abun suna yawo a babur ne fa a cikin gari, duk inda suka ga daman zuwa suna zuwa kamar ba hukuma.
Za ka iya cewa kamar Hausawa ne ko Yarbawa ko Fulani ko me?
Fulani ne sosai.
Hausa suke yi ko?
Suna Hausa, suna Fulatanci, suna jin yaren mu, suna kuma Fulatanci. Suna Fulatanci sosai.
Kwana nawa ka ɗauka a gurinsu?
Na ɗauki kwana 16 a ɗaure, na 17 aka fito da ni.
Ya ka ji bayan an sake ka?
To Gaskiya akwai wani abu ma kuma guda ɗaya. Tashin hankalin da nake can nake ɗaure. Ranar da aka sake ni kuma tashin hankalin da na shiga ya fi wanda nake can a ɗaure.
Me ya faru?
Garin da za su fito da kai daga cikin jeji zuwa bakin titi tafiyan awa 3 ne. To in sun fito da kai bakin titin, ba da rana ake fito da mutum ba, tsakar dare ne ake yanka. Lokacin za su fahimci kamar 'yan uwansu duk sun tafi yawon farautar nema, za su yanki dare a lokacin su fito da kai. Za su faɗa maka kuma garuruwan fa wa'annan garuruwan da suke nan gurin duk na 'yan uwansu ne, saboda haka hakan ma ka yi taka tsantsan, in wasu suka gamu da kai su ma gaba za su yi da kai.
Ma'ana an sake kama ka.
An sake kama ka kenan. Su za su gaya ma ga fa a yanda suke fito da mutane. So da ka hangi muga fitilan mashin za su gaya ma, da ka hangi fitilan mashin daga nesa to ku samu gurin ɓuya, wallahi wasu ne da kun arangama da su nan za su sake gaba da kai. To garin da suka faɗa mana sai mun je shi sannan muka sha. Akwai gari uku a jere duk nasu ne wannan. Na huɗu shine wanda suka ce sai mun je sannan muka sha. Mun dai ba mu kai shi ba gari ya waye mana, wallahi za mu waye gari a hannun wasu ne.
Ma'ana ita
Tafiyan ta kai daga nan zuwa Na'ibawa malam sai da muka lalota a ƙafa tsakar dare.
Ok, ba kai kaɗai aka saki ba a lokacin?
Da ni da wannan wanda aka kama mu taron tare kuma Allah ya aka sake mu.
Aka sake.
Shi an biya miliyan 5.5.
Ya aka yi kuɗin sa ya fi naka?
Yauwa, shi yanda aka yi kuɗin saifuna, farkon ranar da aka yi maganan kuɗi da 'yan uwana, shi ma da 'yan uwan shi, kowanne an kira 'yan uwan shi an yi maganan kuɗi. An yanke mun ni miliyan 2.5, shi kuma an yanke masa miliyan 2 daidai. So wannan sauƙin ma mun same shi ne sakamakon mu mun ka nemi shi ogan ya zo mu yi maganan kuɗi da shi, ba sai ya kira 'yan uwan mu su yi maganan kuɗi ba, saboda yaran sun ba mu shawaran cewar idan ya yi maganan kuɗi da 'yan uwan mu daga miliyan 5 shi ba zai rage komai ba. Yanda aka faɗi miliyan goma goma aka ce, to daga miliyan 5 shi iya harshashensa kenan. Su suka ba mu shawaran idan muka neme shi to za mu samu sauƙi akan haka. To dai muka bi shawaran tasu, duk da dai su nasu ne, kaga zai wahala a ce mun ɗauki shawaran su, to amma sai muka ɗauki shawaran tasu muka yi wannan ɗin. Sai abin ya tsaya ni miliyan 2.5, shi kuma miliyan 2. To ranar da aka yi maganan kuɗi da safe an kira 'yan uwanmu an yi magana, shi da yamma 'yan uwansa suka turo kuɗi. A ranar da yamma 'yan uwansa suka turo kuɗi. Wannan sai ba su daman cewar suka sake shawara cewar to wayannan sun tara kuɗi, ba wani jinkiri ba komai, kuɗin ba a zuba suke kenan kawai aka turo su.
Dan aka kai su suka
Yauwa, da aka turo kuɗi sai suka ce to dama sun yi alkawarin sakinsa, sai suka ce to yanzu gaskiya maganan sakinsa ta tashi. Yanzu gaskiya sai an sai musu babura guda biyu. Nawa ne babura guda biyu? Miliyan 3.5. Irin baburan da suke hawa kenan. Wani Honda ne giya biyar. Akwai gajeransa akwai dogon shi. Dogon yana kimanin miliyan 2 ba dubu hamsin yake. Shi kuma gajeren shi ne miliyan 1.5 da wasu abubuwa. Abin da ake sai da shi kenan. To sai da aka sake turo musu wannan kuɗin. To wannan turo wannan kuɗin, shi ma mai turo kuɗin sai ya fahimci cewar tura kuɗin da i da farko da wuri shi ya bashi wannan matsalar. To sai kai ta kwana, sai aka yi ta jan abun, aka yi ta jan abun har sai da muka yi wa'annan kwanakin. Kwana 16. Ni kuma nan dama babu kuɗin, nema za a yi. Gurin 'yan uwa da abokan arziki aka yi ta haɗa kuɗi. 'Yan uwa su suka yi ta fafutuka a je nan, a je nan, a je nan, a je nan. Gurin al'umma annabi dai aka samu aka haɗa. To har yasa sai abin namu ya zo ɗaya aka fitar da mu tare.
Babu motsin jami'an tsaro tun da aka kama ku har aka sake ku a gurin?
A cikin jejin nan fa ina gaya ma muna ɗaure, sai dai namun jeji su wuce ta gurin mu. Waɗanda suka yiwo kanmu suka kula da mu suka yiwo kanmu su za su tashi su ɗan harba bindiga sama, ƙarar bindigar za ta ɗan tsorata su sai su gudu.
Akwai namun daji?
Akwai namun daji wallahi.
Amma maganar jami'an tsaro kwata-kwata ko alama?
Babu maganan jami'an tsaro a gurin gaskiya, ƙafa ba za ta shiga gurin ba. Kaga in kaga an kai wa'annan mutanen hari to sai dai a ce ta sama aka bi. Saboda dabar da take cikin jeji gaskiya malam ta haura 100. A iya nan ma inda muke. So in ka yi yunƙurin gudu ma ka gudu hannun wasu za ka faɗa. Tana iya kasancewa kuma imani gashi nan kowa da irin nasu ne. Ka faɗa hannun waɗanda ba su kai waɗanda suka kama ka imani ba. Dan muna gani a waya yanda ake wasu ba ruwansu da mace ko yaro ko tsoho. Suka yi ta za ka ga ana ta azabtar da shi. To amma mu muna samun sauƙi a gurinsu. Wayannan ɗin kamar suna da ɗan rangwancin adalci. Tunda wasu za ga irin farau farau ne za a ba ku wannan ya kurɓa ba wannan, wannan ya kurɓa wannan. Wannan kuwa suna ɗan ba mu abinci da daddare da magariba kenan. Za su ba mu shinkafa da wake amma ɗanye mu za mu dafa, su ba mu tukunya su ce mu dafa. Irin ruɗe kuma da ake yi na tuwo sakamakon mu muna azumi, mu ba mu ajiye azumi ba.
Shi suke ba mu mu ruɗe, shi za mu ɗan ɗora mu ɗan yi ruɗe, sai mu ɗan sa tsamiya. Shi ne a maimakon kunu.